Ala Dawud, akan Annabi Dawud, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa rafa Isa, Allah ya ɗaukaka Annabi Isa, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa anjallahu Musa, Allah ya tseratar da Annabi Musa, min al-bahari, wato daga wannan teku. Wa agaraka Fir'auna, ya notar da Fir'auna, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa akhraja Yunus, Allah ya fitar da Annabi Yunus, min badanil huti, daga cikin cikin kifi, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa radda mulki Sulaiman, Allah ya dawo da mulkin Annabi Sulaiman, yawma Ashura, ranan Ashura. Wa waladan Nabi sallallahu alaihi wasallam, an haifi manzo sallallahu alaihi wasallam, yawma Ashura, a ranan Ashura. Kala ba'aluhum, wasu ba'ali suka ce, inna ma summiya, a'a, an ambaci wannan rana ne da Ashura li'annahu, domin cewa ita ashara karamatin, tana da karamomi guda 10, akramallahu biha hadhihi umma, wanda Allah ya girmama wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ita. Awwaluha, na farko, shahru Rajab, shine watan Rajab. Wa huwa shahrullahi asam, shine watan Allah wato kurma. Wa inna ma ja'alahu karamatan, an sanya shi ne zamo karama, li hadhihi ummati, ga wannan al'umma. Wa faradallahu ala sa'ir shuhuri, sannan kuma Allah ya fifita shi akan sauran watanni, ka fadali hadhihi ummati, kafan fifikon wannan al'umma, ala sa'ir al'umman, bisa sauran al'umma. Wasani, na biyu, shaharu Sha'ban, watan Sha'ban. Wa faradallahu, Allah ya fifita wato watan Sha'ban, ala sa'ir shuhur, bisa sauran watanni, ka falalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaman fifikon Annabi Adam, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ala sa'ir al-anbiya, bisa sauran annabawa, alaihi salatu wassalam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare su. Shahar Ramadana shine watan kon shi kuma watan Ramadana, ala sa'ir shuhur, bisa sauran watanni, ka fadalillahi ta'ala, kaman fifikon Allah ne maɗaukakin sarki, ala halki, bisa halittansa gaba ɗaya. Warrabi'u, na huɗu, Lailatul Qadri, ita ne wato dare na Lailatul Qadri. Wa hiya khairun min alfi shahr, ita tafi wata 1000, dare ɗaya ne amma tafi watanni 1000. Wal khamisu, na biyar, yawmal fitri, wato ranan wato Idil Fitr, wa huwa yawmu, ranan sakamako. Wasadis, na shida, ayyamul ashri, wato kwanaki guda 10. Wa hiya min ayyami zikrillahi ta'ala, wato su ne kwanaki da ake yawan ambatan Allah madaukakin sarki a cikin watan Zulhajji. Wasabi'u, na bakwai, yawmul Arfa, shine ranan Arfa. Wa saumuhu, azumin watan ranan Arfa, kaffaratu sanataini, wato kaffara ne na shekara guda 2. Wasaminu, na takwas, yawman nahari, ranan suka. Wa huwa yawmul qurban, shine ranan kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tasi'u, na tara, yawmul jumu'ati, ita ne ranan Juma'a. Wa huwa sayyidul ayyam, ita ne shugaban kwanaki gaba ɗaya. Wal ashiru, na 10, yawma Ashura, ita ne ranan Ashura. Wa saumuhu, ita kuma azuminta, kaffaratu sana, Allah zai gafarta maka wato duk laifin da kai na shekara ɗaya. Falikulli waqtin, kowane lokaci, min hazil awqat, daga cikin wannan lokuta, karamatun, akwai karamomi, ja'alaha Allahu ta'ala, wanda Allah ya sanya madaukin sarki, li hazil ummati, ga wannan al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da takfiri zunubi, kankara zunubansu, wa tadahiri hadayahum, domin su kankara kuma dukkan kuskuren da suka yi daga zunubansu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Hisham, an karɓo daga Hisham bin Urwa, wato ɗan Urwa, an abihi, daga babansa, an Aisha ta, daga sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha, yadda Allah tabbata a gare ta, kalat, ta ce, kana yawmu Ashura, wato ranar Ashura ya kasance yawman, rana ne, tasumuhul Quraish, wanda Quraishawa suke azumin sa, fil jahiliyati, a cikin lokacin jahiliya. Wa kana yasumuhu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana azumtan wato ranan Ashura shi da kansa, bi Makkata, a garin Makka, lokacin yana garin Makka. Falamma qaddama Madina, yayin da ya gabato Madina, faradallahu siyama shahr Ramadana, sai Allah ya farlanta mishi shi ma azumin watan Ramadana, shi ma an bashi nashi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, inni kuntu umirtu bis-sawmi yawmil Ashura, cewa ni na umurce ku da yin azumin wato Ashura,